Nishaɗin kowa.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku. A yau shirin namu ya samu bakoncin fitacciyar jaruma a wannan shiri, wato Abu Nazir, inda za mu tattauna game da ƙalubalen da aka samu da irin nasarorin da aka samu da kuma kurakurai da aka samu, duk za mu gabatar muku. Ku biyo mu a cikin shirin don ganin yadda tattaunawa namu za ta kasance. Sunana Nasiru Usamatu, ni ne zan jagoranci shirin. Ku biyo mu. Ummu Nazir ko?
A'a, ba Ummu Nazir ba.
Ai, to ai da ɗaukar sunan kenan. To da farko masu kallo za su zo su ji sunanki da kuma rawar ɗin da kika taka a wannan shiri mai suna Abu Nazir.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Maryam Abdullahi Gombe. Role ɗin da na taka a cikin shirin Abu Nazir kuma, ni ce jarumar cikin shirin. A yanda labarin ya zo kuma, ni mutumiyar banza ne, amma sakamakon mijina yana yawan tafiya.
To, in na fahimta dai akwai wani cin amana a ciki. Mutumiyar banza, kamar kin fito kin ɗan ci wani amanan shi ko kuma shi ne ci amanan ki haka?
To shi ma dai yana wani cin amanan nashi a ɓoye wanda ban riga na sani ba ne. Kuma ni ma ina nawa wanda bai riga ya sani ba. Saboda ni a gabansa ina nuna ina bala'in son sa. Kaga ba zan ba shi hanyar da zai gane ko ina wani aikata abu ba.
Sosai sosai. To Malama Maryam, a lokacin da aka baki script na wannan fim na Abu Nazir, lokacin da kika karanta, ya kika ji a ranki?
Baya misaltuwa. Saboda har addu'a nake a yi saurin ɗaukan shirin. Saboda labarin shirin kamar faɗakarwa ne akan zamanin da muke ciki yanzu.
Irin abubuwan da suke faruwa.
Abubuwan da yake faruwa. To da na karanta labarin, har Allah Allah nake kawai a yi sauri a ɗauki shirin.
Musamman abubuwan da suke faruwa akan abin da ya shafi zaman aure.
Eh, akan
Ko kuma cin amana ne da ya zama gama gari.
Duka, kamar in ka kalli shirin Abu Nazir, yana da ya ƙunshi abubuwa daban-daban, kamar irin cin amana, irin zamantakewan zaman aure, gashi nan dai da yawa.
Abubuwa ne da suka jibanci rayuwa.
Eh.
To a cikin wannan shirin na Abu Nazir, wani scene ne wanda za a iya cewa ya wahalar da ke ko kin sha wahala yayin da ake ɗaukan wannan scene ɗin?
To, scene ɗin da ya fi wahalar da ni shine scene ɗin sinasinan da aka yi a jeji. Sakamakon da dare aka yi shi, ga sauro, ga lokacin dai an riga an yi aiki, kowa ya ɗan Eh.
Kowa ya gaji.
Gaskiya na ji wahala sosai a wannan scene ɗin.
To wahalan na gajiya ne na normal rayuwa ko kuma a cikin scene ɗin ne, misali ko akwai wasu guje-guje, a'a wasu abubuwa ne wanda za su sa ka gaji, ko kuma a normal ne zaman ki a bayan fage, misali kafin a ce an ɗauki scene ɗinki shine za ki gaji, ko maganar sauro da kika yi, ga dare ya yi da sauransu?
A sakamakon dai saboda an riga an ɗauki shirin da dare ne, kuma sannan gurin jeji ne. Sannan kuma an samu labarin kamar akwai macizai a gurin. To hakan nan sai ina son ɗin ina jin shakka saboda idan na ga maciji a gurin ya zan yi?
To lalle gaskiya jaruma Maryam, kun sha fama a wannan aikin.
Sosai.
Kuma ya kamata mu je mu nuna masu kallo irin wahalan da kuka sha a wannan aikin, sannan su ga wannan scene ɗin da kike faɗa. Masu kallo, za mu je mu kalli wannan scene da ta faɗa, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta, wannan tattaunawa yana zuwa muku ne daga wannan shahararren kamfani mai suna Kumo Hausa TV. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa.
Ki ci abincin mana.
Me yasa kuka kawo ni nan?
Ba ki ga akwai sauro ba ne a wajen?
A'a, ya ishe ni.
Ki ci abincin ki, ki ƙoshi, ki kwanta ki yi bacci. Ki ai baƙuwar mu ce.
Ina Safuwan?
Ina ruwanki da wannan? Nan da an jima kaɗan shi ma zai bar wajen nan.
Me kuka yi da Abu Nazir?
Ya ce zai zo da kanshi ya ba da kuɗin fansarki.
Ki daina kuka mana. Ki ci abincinki.
Lalle masu kallo na sun san wannan abu da kika faɗa, kuma lalle sun tabbatar cewa wannan scene ɗin ni ma da na gan shi na fara jin tsoro, saboda gaskiya ba zan yarda a kai ni irin wannan wajen ne har a ɗaure na haka ba.
To kai ma dai.
To masu kallo, lalle kuma abin da ta faɗa kun tabbatar kuma haka ne. To Malama Maryam, a yadda kike da satar ansa akan abin da zai faru gaba a wannan shiri, kina ganin da sauran kallo a wajen masu kallo?
Gaskiya da sauran kallo sosai ma.
Ba a ma yi komai ba kenan.
Ba a yi komai ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kake tunanin an zo kama Abu Nazir ne.
Sosai.
Sai ga kuma ba haka ba ne.
Ƙwarai.
To tabbacin akwai sauran abubuwa a gaba kenan.
Allah. To yanzu kamar wani abubuwa ne gaba zai faru a wannan shiri?
A'a, sai dai in ce a jira.
A ba za a ɗan lasa mana ga masu kallo ba?
A'a, a jira.
A to lallai masu kallo, kun dai ji irin bayanin da jaruma Maryam take yi. Ya nuna mana cewa Abu Nazir zango na biyu akwai abubuwan ban mamaki da za su zo. Abin da aka kalla a zango na farko ma ba komai aka gani ba.
Gaskiya.
To Malama Maryam, me za ki ce game da wannan tasha mai albarka ta Kuma Hausa TV?
Ai da ka kira sunan tashar ne ma na ji wani farin ciki ya rufe ni.
Allahu Akbar. Na'am.
Wannan tasha babu abin da zan ce mata sai dai in yi godiya, in ƙara kuma roƙan Allah ya ƙara ɗaukaka.
Masha Allah. Me za ki ce game da ma'aikata da suka shirya wannan shiri na Abu Nazir? Ma'ana ƙoƙarinsu ko ƙwazonsu ko kuma matsala aka samu da sauransu dai.
Gaskiya sun yi ƙoƙari. Babu abin da zan ce musu sai dai godiya.
Na'am.
Don sun taka rawar gani su ma.
To, ɗazu idan muka koma baya, na miki tambaya akan wani scene ne ya baki wahala har kika faɗa mana har masu kallo suka je suka gani. To ai ko an sha wahala kuma akwai wani scene da ba za a rasa wanda ya miki daɗi ba, ma'ana lokacin ɗaukan shi kin ji daɗi yanda kuke gudanar da wannan ɗaukar.
To scene ɗin da ya fi burge ni shine ni gara ma in fallasa kaina in huta kawai.
Ki fallasa kanki, wato kunci ya kunci kenan. To masu kallo, kada ku shafa. Wannan shiri mai suna Sharhin Fina-finai a Kuma Hausa TV yana zuwa muku ne daga wannan tasha mai suna Kuma Hausa TV. Kar ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa. Sannan yanzu za mu je mu ga wannan scene da take maganan ita gara ma ta fallasa kanta ta huta, domin masu kallo kuma ku ga yadda wannan scene ɗin ya gudana. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Tun kafin ya kira ka ya fallasa ni, gwamma tun farko ne in fallasa kaina.
Jamila, me ya faru da zaki fallasa kanki?
Ƙarya na yi maka, Abu Nazir. Ranar da aka yi garkuwa da ni ba wurin Isa mai kaji na je ba. Mun fita ne tare da wani alhakinka ya bi ni, aka kama mu tare da shi.
What? Da wani? Waye kenan wannan?
Sunan shi Safuwa. Mun kai wata 3 muna fita tare da shi duk lokacin da ka yi tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamila?
Na zaɓi na faɗa maka komai. Ko da za ka rabu da ni. Ka taimaka ka yafe min saboda ba na son mutuwa tare da hakkinka a kaina.
Jamila, gaya min duk abin da ya faru wanda ya kamata ni in sani.
To, lalle duk wanda ya ga wannan scene ya tabbatar ke jaruma ce da gaske. Ni ma ko na jinjina miki dan ina ga har na baki taurari guda 5. To, Malama Maryam, kina ganin saƙo ya isa?
Sosai ma kuwa, saboda na sha kiranye-kiranye.
Na'am.
Har ma tunani inda ma bana tunanin zan je na je shi.
A dalilin wannan shirin.
A dalilin wannan shirin fim ɗin Abu Nazir.
To alhamdulillah.
Ba abin da zan ce wannan shiri sai dai masha Allah.
Masha Allah. To me zaki ce game da wanda ya rubuta wannan labari kuma ya tsara shi? Wani irin rawar gani ya taka, ko in ce wani irin hoɓɓasa kika ga a cikin wannan aiki?
Gaskiya ya taka rawar gani sosai. Kuma ina ƙara yi mai addu'a Allah ƙara mai basira.
Amin ya Allah.
An ce producer yana guduwa a wannan aiki. Shin da gaske ne ko kuma dai shiri aka masa?
A gaskiya sharri ne.
Bai taɓa guduwa ba ko kiran ɗan zama da yunwa ko na To masha Allah.
Taɓa gani ba.
Sai baki shiga girgo ba. To Malama Maryam, kina ganin akwai wani shiri kuma nan gaba wanda wannan kamfani take ƙoƙarin shiryawa bayan Abu Nazir?
Eh, insha Allah. Insha Allah akwai fina-finan da ke kan shiryawa.
Kuma da ke a ciki ɗin?
Ai ba na tunanin wannan kamfanin Kuma Hausa TV akwai fim ɗin da za su yi babu ne, insha Allah.
To Allah ya samu dace. Wani saƙo kike da shi ga masu kallo da ma masoya baki ɗaya?
Ba abin da zan ce wa masoyanmu da masu kallo sai dai godiya. Sannan kamar yadda suke ba mu haɗin kai, mu ma insha Allah ba za mu ba su kunya ba. Su dinga bibiyar mu, sannan su dinga yi mana subscribing, sannan su danna mana ƙararrawa.
To masha Allah, wato 'yar ƙararrawa nan dai da zaran an ɗora, insha Allah za a ji ya faɗo.
Eh, a dinga danna Insha Allah.
To masha Allah, Malama Maryam, muna godiya kuma da fatan nan gaba idan muka gayyace ki za ki ba mu haɗin kai.
Insha Allah, ni ma ina godiya.
Masha Allah. To masu kallo, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna sharhin fina-finan Kuma Hausa TV, inda muka tattauna da jaruma Maryam Gombe akan wannan ƙayataccen shiri mai suna Abu Nazir. Insha Allahu akwai sabon shirin kuma da zai fara zuwa muku nan ba da jimawa ba. A madadin ni kaina Nasiru Usamatu da na shirya shirin na gabatar, tare da abokan aiki na kamar su Yakubu Musa Skill da kuma Abakar Manzo wanda ya gabatar da murya, da Dadi Tomi da Muhammad Gombe da LZ, duka muna muku fatan alkhairi.
Babu kai ba jini na matuƙar kana sanye da rigar talauci. Ai yaro, matuƙar kana sanye da rigar talauci, matuƙar kana matsiyaci, to ba za ni baka auren yata ba. Yata sai mai COVID-19.
Ina kallon gara ki bi zabin da mahaifinki ya miki saboda shi ne fa alkhairi a wurinki.
Yes! Ka tabbata ni ma na ji alert.
Abuman, Abuman, Abuman.
Na ji alert.
Dan wahala kenan.
Na ji alert.
A man dare kake ko alhaji dare, to yayin ka ya ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yana nufin kenan ni yanzu dodorino za a mu?
Ai ba sai ka ƙirga su ba. Yaro, Allah ya albarka. Allah ya ji kan kakanni. Eh, a zauna a ci gaba da hira. Eh, a ci gaba da hira.
Amin.
Wayo Allah ne na 20,000 ne. Wayo Allah na ga taliya zalof indoyi ya indoyi.
Mutunci bai ci aka ba, baba.
Yaro.
Bai kamata a ce ka
Ni za ka gwada, ni za ka gwada maganar mutunci, ka ga je ka.
Naji Alert zai dinga zuwa muku duk ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Abuman TV domin da zarar mun ɗora ya iso gare ku.